Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida, kashi na 34 na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Manal gaba haɗa mishi abincinsa ta yi a cikin plate. Ta fito sadaf-sadaf tana hango su a zaune suna hira da Ummi. Ummi ta juya baya inda ba ta kallo Manal. Hannu ta ɗago mishi tana mishi alama da ɗago mishi plate ɗin ya zo, wai ta haɗo mishi abincin. Ɗagowa ya kalle ta yana murmushi, ya mata kiss, ya huro mata a ɓoye ba tare da Ummi ta gani ba. Ɗagowa ta yi ta ga yana wani abu, ta ce, "Kai Fuzal, wai kwana biyu ne ke damun ka ne? Kai kaɗai sai ka dinga abubuwa, menene haka?" "Kai Ummi, me nayi? Gashi nan kana busa abu da bakinka a sama." "No, wani gashi ne fa na kujera zai hau min jiki, shine na wure." Yake magana yana kallon Manal da ke lekowa tana kiran shi. Tashi ya ce, "Bari in je ko ruwan zafin ya wuce." Ummi ta ce, "Ka bari da ya wuce sosai, kar ka ƙone." Shikenan ya furta ya tafi sama yana ranga irin ba wani abu. Yana zuwa jikin bangon ya tsaya, Manal ta fara bashi tea ɗin har da cewa, "Ka yi bismillah, kar ka manta." Tana bashi tana karɓa, suna leƙan Ummi a hankali suna kallon ta. Fuzal ne ya ce wa Manal, "Ki hakan nan fa ganganci muke, kawai Ummi ta gan mu. Wallahi idan ta gan mun gama yawo." Naman kazan ya karɓa ya sako yana ci har wajen Ummi yana cewa, "Ummi, kin iya girki, kin ji yanda girkin nan ya daɗi?" Tana murmushi tana kallon sa, suka ci gaba da kallon suna yi suna ɗan taɓa hira. Ita ta ma manta da wata Manal matar ɗanta. Ta gaji, kwanciya ta ce za ta je ta yi. Ita ma Manal a can ta gaji, tana lekowa ta ga babu Ummi, nuna mata wani bedroom ya ƙasa wai Ummi tana ciki tana bacci. Manal ta fito sanye da rigar baccinta iya cinya. Farare tas, saman kujerar ta kwanta ta miƙe tare da ɗora kanta a cinyarsa. Ta cikin ɗakin da Ummi take suka ji kamar za a fito. Mantawa ta yi. Ai Manal manta ta da wani ma ba ta jin daɗi, ta afka bayan kujera. Ai kuwa sai ga Ummi ta fito tana cewa, "Na kasa baccin." Ta da ta zauna a kujerar da take. Manal na bayan kujera, Fuzal ne ya miƙa hannu. Manal ta taho ta riƙe hannun nashi. Suna kallo aka hasko wasu kyawawan mata. Ummi ce ta ce, "Ina ma irin waɗannan matan ka aura son." Fuzal ya ce, "Da na yi dace, dan irin wannan guda ma ta ishe ka zaman rayuwa." Shi yaransa Manal yake yabo, ita kuma Ummi tunaninta ta cikin tibin yake yabo. "Ni ina ganin su wallahi da kai na san sun dace. Dan Allah ji kyawawa, amma me ake yi da wata Manal irin matarka? Ina kallon su waɗannan na san da kai suka dace." Fuzal ya ce, "Sosai. Ai idan ka auri wannan ba ita ba kishiya." Ummi ta ce, "Dama ba na son jaraba aure auren nan. Ɗaya ma ta ishe ka." Ya ce, "Haka ne Ummi." Ummi ce ta kalle shi ta ce, "Wai yau ba za ka fita ba ne?" "In fita ina? Babu inda zan je, ai ina gida har sai na yi kwana 3 ina hutawa." Ummi tashi ce ta shige kicin, Manar ta miƙe da sauri ta fece sama kar a kama ta. Da ɗan ƙarfi ya ce, "Sai na zo." Lokacin Ummi ta fito ta ce, "Kai da wa bayan ka ce ba za ka fita ba? Ba dai wajen shegiyar yarinyar nan za ka je ba. Wallahi na tsani yarinyar nan, ban san kadar da ta sa ka kwaso ta ba. Ka bani mamaki wallahi, ni na tsane ta." Fuzal bai ji daɗin zagin da Ummi take mata ba, tunda ya san ba abin da ta mata. Shiru ya kawai saboda bai ji daɗi ba. Duk yanayinsa sai ya canja. Dan da ɓacin ransa yake yi. Ummi ta ce, "Ya na ga kamar ranka ya ɓaci?" "Ummi, ba na son zancen yarinyar nan sam, kin kasa ganewa. Ta yi rayuwarta na yi ta, ki daina min zancen ta. Yarinyar da ba wani damuwa ne da ita ba, ke kin bikin damu da ita. Ni kin sa yanayi na ma ya ɓaci. Raina duk ya ɓaci, bari na je na yi bacci. Ƙarfe 2 zan tashi na yi sallah." "Ok," Ummi ta ce tare da miƙewa tana jin daɗi ta ɓangaren sa. Burinta ya cika. Shi kuwa Fuzal bedroom ɗin Manal sawaki ba ƙaramin ji yake da Manal ba, yana lallaɓa ta sosai. A haka suka sha baccin sosai, ƙarfe 2 suka tashi saboda sallah.
Ummi washe gari bata dawo ba, ta ma daina zuwa ɓangaren tunda ta san Manal bata nan. Sai dai shi ya je ɓangaren ta. Kwanan Manal 3 tir tana hutawa. Daga bacci sai kwanciya sai kuma kallo. Sabida jin daɗi har jikinta ƙara wani murjewa yayi. A yau rana ta uku ne kuma Manal ta shirinta ta shigarta tsab Bilkisa. Dariya Fuzail yake ta mata yana kiranta da Bilkisa. Ko juyawa bata yi ba ta ƙara gaba abinta. Duk dogare da suka ganta sun zaci Bilkisa ce aka aike ta da jaka. Ɓangaren ta ta wuce wanda ba kowa, amma ko ina ya sha gyara yana sheƙa uban ƙamshi. Kayanta ta cire ta canja wata arniya atamfa maroon and black. Sufa ce sabuwa ta cikin lefe. Ɗinkin ya haɗu riga da siket, bata yi kwalliya ba. Ta ɗan shirya abubuwa a cikin ɗakinta. Kicin ɗinta ta shiga tare da buɗewar ta tana kallon yadda ake girke-girke na zamani. Ta iya girkin gargajiya amma bata iya girkin zamani ba. Sai yanzu take son koya. Tunani ta tsaya yi akan me ya kamata ta dafa. Tsaki ta ja kasancewar mijin ma ba tare suke da shi ba, bare ta burge shi. A cikin ma'aikatanta ta kira ɗaya ta ce ta kawo mata lunch anjima kafin yamma. Ummi har ta ji labarin Manal ta dawo daga school. Ita kuwa Manal mayafi ta yafa tare da wucewa ɓangaren Ummi. A falo ta iske ta. Manal gabanta ta isa a hankali cikin nutsuwa, zuciyarta cike da tsoro. A ƙasa ta durƙusa tare da furta, "Ina yini, Ummi?" Wata tsawa Ummi ta yi mata. "Yinin ubanki, ban ce karki sake na ganki a ɓangare na ba. Fita." Lokacin Fuzail ya shigo, shi ma zai gaida Ummi, ya ji yanda take ma Manal tsawa. Kallon Manal ya hankalin shi a tashe, shi baya son ana ci mata mutunci. Ai matarsa ce. Da ido ya bata haƙuri, Manal ta sunkuyar da kanta kasa kawai tare da juyawa ta fita. Ji yake kamar ya fita. Ga kwalliyar ta yi mata kyau. Ya ji da ma yanzu suna tare makale da juna. Dan da bacin ransa ya zauna kamar bai damu ba. Gaisar da ita tana amsawa har da shafa gashinsa. Ta ce, "Fuzail, na ga sai wata kiba kake yi kwana biyun nan. Ka ƙara fresh. Ko duk kuɗin ne da aka samu na riba mai yawa?" Shiru ya kawai saboda hankalin shi yana wajen matarsa. So yake je lallashe ta. Ganin ba damar hakan ya tura mata text message har guda biyar na ban haƙuri. Ta mishi reply da "Karka damu, ba matsala. Ai Ummi ce kamar Annati take a wajena. Ka kaddara ma Annati ce ta min hakan." Bai samu ya zo ganin Manal ba sai dare wurin 12. Ko zama sosai bai yi ba saboda Ummi ta ga yanzu Manal ta dawo za ta tare masa a ɓangare. Kullum tana can, ta hana shi sakewa ga baki da ya rasa yanda zai bullo mata. Hakan ya sa ya koma yin shigarsa ta dogari, yana zuwa wajen Manal lokaci zuwa lokaci. Manal ma idan ta ga dama sai ta sa kayan ma'aikatan gidan na mata ta je wajen Fuzail, sai ta yi kwana 2 3 a ɓangaren angonta. Ummi bata sani ba. Har ta cika sati 2 cif, lokacin kuma ta koma makaranta, direba ke kai ta ya ɗauko ta. Ummi sai bala'i take, dan me sai an kai ta an wani ɗauko ta. Ɓangaren Tanko kuwa izini ya nema na ganin Fuzail. Bayan ya same shi a falonsa yana latsa waya, lokacin Manal tana sashen da shigarta ta kuyanga tana kicin tana sheƙa girki a matsayin 'yar aiki ce. Murya Fuzail ya ɗaga tare da cewa, "Kawo min lemo." "Shikenan, Prince." Manal bata san Tanko ya shigo ba, ta saki baki ta amsa. Baki Tanko ya buɗe a ɓoye jin ta kira Fuzail da wani suna na soyayya. A ransa ya ce, "'Yar aiki ce fa." Sai ga Manal, shi ma Tanko ya ce, "Ashe Bilkisa, ba ke na gani ba. Ɗazu ba kin ce kin tafi taron dawa ba?" Manal ta ce, "Na dawo to," tare da canja murya. Fuzail ya ce, "Tanko, zauna," saboda bai fiye faɗan sunan ba sai dai ya ce Tanko. Tanko ya zauna tare da baza babbar riga daidai lokacin Manal ta miƙo juice, Fuzail ya zo karɓa. Ya zo karɓar lemon ya haɗa da hannun Manal ya damki kwaf ɗin gabaki ɗaya. Tanko yana kallo a idonsa, a ransa ya ce, "Kud, haka abin yake dama Bilkisa ba wajen wa'azi take tafiya ba. Allah sarki Manal, an hana shi kula matarsa ta sunna. Ai gashi na yanzu ya je ya ɓallo musu ruwa yana kula a aiki kuyanga. Wayyo, yarima guda yana bin kuyanga. Allah sarki Manal, ina ma ni ba mai ɓoye sirri ba ne da na je na faɗa miki Ki kula kar ya shafa miki kanjamau. Fuzal ne ya katse masa tunanin da cewa ya aka yi. Yana riƙe yatsun Manar yana cewa lallen ya goge, a canja min wani. Ido Tanko ya zaro ya ce wannan tsohon hannu ne, da alama sun daɗe wallahi. Ba zan iya ba, sai na faɗa wa Manal, ana ta zaluntar ta. Manal ta gyara niƙab ɗinta tare da kwantar da kanta a saman kafaɗar Fuzal. Ta sarƙafe yatsunta a cikin nasa. Tanko duk ya diririce, amarya da ango suna ta dariya a ɓoye. Tanko wayarsa ya zaro, tsabar iya munafunci ya kamar yana dannawa, ya ɗauki Fuzal da Manar hoto, sannan ya ce Yarima, dama faɗa maka zan yi, na yi mata aure. Fuzal ya ce to mene na a ciki? Ai can zaka faɗa inda ake kula da auren ku. Ba haka ba ne ranka ya daɗe. Mun daɗe tare da Farida yayar Manal. To ina son ta amma ba ta so na, kuma ni da gaske nake yi, auren ta zan yi. Dan Allah ka taimaka min ka sa min hannu ba tare da matarka Manal ta sani ba. So nake ka tsaya min a ƙasar nan in yi ƙarya in aure ta, idan ta shigo daga ciki ta gane gaskiya. Nan Tanko ya dinga roƙon Fuzal yana ba shi labarin irin lalacewar da Farida ta yanzu da yanda mahaifinta ke kuka da ita. Manal tana ji, ta san komai ko ta san komai, ita ta fi so ma Farida ta yi aure ko ta nutsu, amma ba irin Tanko ba. Sai ta kalli Fuzal ta a ɓoye ta ce ka taimaka masa, wannan ba aikin ka taimaka masa, wannan ba aikin Allah zai ba tunda ƙarya ce, ka ƙyale shi. Tanko ya galla Bilkisa rara saboda tana kulawa Manal mijinta. Ya kalli Manal wacce ta fito a siffar Bilkisa ya jakwafa a ɓoye da ido ya nuna wa Bilkisa wai sai ya faɗa wa Manal. Abin dariya ya bawa Fuzel. Ya bawa su Fuzel suka fusge amma ba su yi dariyar ba. Fuzel ya ce yanzu ya kake so a yi? Tanko ya ce irin yanda ka yi ka auri Manal. Ka je mata a talaka ka aure ta, ƙarshe ta ga kai mai kuɗi ne. Ni kuma ka dafa min in je a mai kuɗi, na san dole za ta so ni. Sai ta zo sai ta gani da idanta. Fuzel ya ce wannan yayi Tanko, maybe ma ko ta ga talakan ne kai sai ta koma son ka a hakan. Tanko ya ce wannan jihadi za a yi a ceto ta Yarima, sannan ni ko a gidan karuwai take ina son ta, a tallafa mini. Fuzal ne ya ce to yaushe za ka je? Tanko ya ce ai maganar taka ce, tunda kuɗi za ka kashe min sai kai min ɗinkuna ko ka karɓo min aron riguna manya da rawani na alfarma sannan. Fuzal hannu ya ɗaga mishi ya ce na gane, je ka zan neme ka. Tanko a ransa ya ce shege Yarima, dama ya ƙwarya iya ƙarya. Wata rana ƙarya ta yi a rayuwa, wata rana kuma ba ta yi ba. Fuzal ya yarda da Tanko akan taimakon Farida zai yi. Tanko yana son Farida amma ba don son ta zai aure ta ba, saboda ya rama wulaƙancin da ta yi masa da baƙin cikin da ta haddasa masa iri-iri. Tanko ya gama tsara komai a ransa, tallafin Fuzal kawai yake jira. Salo Manal da Fuzal suka canja, yanzu Manal a gaban 'yan aikin gidan take zuwa ta shige ɓangaren Fuzal sanye da kayan aiki mata. Tun ba a fara munafunci ba har zancen ya fara yawo a tsakanin 'yan aikin gidan. Yarima Fuzal yanzu kuyangi yake lalatawa. Duk matan 'yan aikin sai suka shiga tsoron Fuzal. Idan Fuzal ya kira wata da niyyar sa ta aiki sai ya ga jikinsu yana kyarma, suna tsoron sa, suna ja da baya. Da ƙyar suke shahada su je. Hakan yana ba wa su Manal dariya. Yau ma Manal tana gama sallar Isha, Fuzal ya mata waya ki zo, Ummi ba ta nan tana gidan ƙawarta, ina jiran ki. Ai Manal sai ta yi shigar ta yan aiki ta fice. Tana tafiya tana sanda tana waige-waige. A dole mara gaskiya. Yan aiki maza da mata sun buya sai leke suke suna munafuncin abin. Suna kallon Fuzal ya buɗe ƙofa da kansa sai da ya fito har wajen ɓangaren ɗin saboda a ji daɗin kallonsa, ya fusgi hannun Manal ya shige ciki da ita tare da banko gilas door ɗin. Wanda abin ya faru a idan su salati suka saki, sai munafunci tsakanin ma'aikatan gidan. Yayin da gefe ɗaya kuma ake murna mai martaba ya dawo daga UK lafiya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hadim nake cewa a yi saurare lafiya.